Kuma wannan ya samo asali sakamakon a wata muguwa azzalumar mata da aka samu a ƙasar nan, wanda a cikin satin da ya wuce ta fito take ta sokar maganar aure, tana tunzura mata akan cewa aure masifa ne, aure bala'i ne, aure tashin hankali ne, aure matsala ce, cutar da su ake, zaluntar su ake yi. To shine muke so mu karanta mata ayoyin Allah da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama wanda suka musa wannan abu da take faɗa. Kuma in ta yi wasa, wannan maganganu nata na iya fitar da ita ma a addinin Musulunci gabaki ɗaya, domin kai tsaye suna cin karo ne da maganganun Allah, kuma suna cin karo da ainihin wato maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah maɗaukakin sarki kuma ya haramta mutum ya ci karo da Allah cikin magana ko aƙida ko suluki. Haka kuma ya haramta mutum ya ci karo da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin aƙida, cikin magana, cikin suluki, cikin mu'amala, cikin zamantakewa. A ce Allah yayi nan, kai kayi nan, Annabi yayi nan, kai kayi nan, to lalle wannan na daga cikin abin da zai iya halaka bawa, ya kai shi ya baro shi. Allah ka sauwaƙe. Hakika Musulunci ya kwaɗaitar, ya ku bayin Allah, game da yin aure da surori daban-daban daban-daban da hanyoyi daban-daban daban-daban. Ba don komai Musulunci yayi wannan kwaɗaitarwa ba sai dan a nuna mana alheri da albarkar da suke cikin aure. Wani lokaci sai Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana aure yana daga cikin sunnonin annabawa da manzanni, kuma a duk duniya babu waɗanda ya kamata a yi koyi da su, ko kuma a bi tsarinsu, ko a bi tafiyarsu, ko a bi hanyarsu in ba annabawa ba. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Ra'adi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Walaqad arsalna rusulan min qablik", hakika mun turo manzanni kafin kai, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, kuma muka sanya suna da matansu na aure, kuma suna haihuwa, suna da zurriya. Ashe da mata da ƴaƴa alheri ne, domin wannan na daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa annabawa, hatta ma yana faɗinta a matsayin falala da ya yi musu. Malaman tafsiri suka ce wannan faɗi da Allah ya yi, "Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriyya", wato Allah yana faɗin haka ne dan kai ka gane cewa idan Allah zai faɗi wannan a matsayin falalar annabawa da daraja, to yanzu kun yi tarayya da su a cikin wannan falalar kenan. Kenan idan kai ma ka tsinci kanka cikin masu mata da ƴaƴa da zurriya, to ka samu ɗaya daga cikin falaloli da Allah ya yi wa annabawa. Kuma ba na jin akwai wani mugu ko munafiki da zai ce bai san ainihin wato Allah ya haɗa shi a cikin wata falala da ya yi wa annabawa ko yau manzanninsa, sai dai wanda yake mugu ko munafiki ɗin, kamar yadda na faɗa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, yana cewa: "Arba'un min sunanil mursalina", akwai wasu abubuwa guda huɗu sunnonin manzanni ne. Na farko alhinna, a wata ruwaya ya zo alhaya, wato yin lalle musamman a gemu. Idan ainihin wato gemun annabawa ya furfure gaba ɗaya, to sai su nemi ainihin wato lalle sai su saka. A wata ruwaya ya zo alhaya, wato yana daga cikin ainihin wato sunnonin annabawa shine jin kunya, suna da kunya. Wata'attur, haka na daga cikin sunnonin annabawa shine sa turare. Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kyaututtuka guda biyu ba a mai da su idan an maka. Akwai wata kyauta guda biyu bid'a ne idan an maka ce baka so, sai dai in ka karɓa ko baka buƙata ka san yadda zaka yi da shi. Kyauta ta farko shine ka je gurin mutum ya ɗauki kwalbar turare ya baka, ka ce baka buƙata. Wannan saba wa sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya hana amma kyautar turare ka ce baka so, saboda sunnar annabawa ne. Annabi yana son turare, yana faɗa cikin hadisi yana cewa: "Hubbiba min dunyakum at-tiba wan nisa." Daga cikin abin da aka samu son su a wannan duniyar taku shine akwai turare, sannan kuma akwai son matana na aure. Ina son matana, ina so in ganna a cikin su, ina so in ga ina tare da matana na aure. Ke munafuka da kike cewa aure wahala ne, to kin ji saƙon Annabi Muhammad. Yace shi daga cikin abin da yafi so a rayuwarsa abubuwa guda biyu: na farko turare, na biyu matansa. Ke kuma kin ce aure wahala ne, zaki gamu da wahala ta duniya da lahira. Billahi allazi la ilaha illa huwa, zaki gamu da wahala, baki san wahala ba, zaki gamu da ita kuma. Wasiwak, abu na ainihin wato uku shine aswaki. Annabi yana yin aswaki. Babu laifi idan buroshi take yi a matsayin aswaki, ba laifi.
Amma dai ɗayan biyun nan a same ka kana yi, ya kai ma matakin da Annabi ko farkawa yayi daga bacci sai ya ɗauki aswaki ya goga sannan ya koma da bacci, saboda tsabar yadda ya ɗauki aswaki a matsayin sunnarsa. Kuma wannan shine babbar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu a cikin wannan hadisi, wannan Imam Tirmidhi ya rawaito, manzo Allah ya ce annikahu, sannan sai aure. Wannan yana daga cikin sunnonin annabawa guda huɗu. Na farko shine alhinna ko alhaya, na biyu at-ta'attur, turare, na uku aswa, aswaki, na huɗu kuma annikahu, yin aure, ba zaman banza da zaman kashe wando ba, da zaman shan kunu a ainihin wato gurin masu sayarwa ba. Al-Imam al-Bulqini, Allah madaukakin sarki ya masa rahama ya hada mu da jiya aljanna, ya faɗa a cikin Mughnil Muhtaj, yana faɗa yana cewa a shi aure wato mashru'un shuri'a min ahadi Adama, an shar'anta shi tun zamanin Annabi Adam, wastamarrat mashru'iyyatihi, kuma shar'antuwar aure ta zarce ta ci gaba da faruwa, bal huwa mustamirrun fil janna, kai har a aljanna akwai aure jama'a. Haka duk wanda yake kyamar aure a nan duniya, to haramun alaihi zawjatul janna, ko haramun alaiha azwajul janna, wato mazajen aljanna sun haramta akan duk matar da take kyamar aure, saboda hatta aljanna akwai aure, inji Imam al-Bulqini, Allah ya hada mu da shi a aljanna. Kaga duk wanda ya ce yana kyamar aure, yana ganin bala'i ne, masifa ce ga mata, tashin hankali ne ga mata, matsala ce ga mata, to wallahi tallahi in yayi wasa sai Allah ya haramta masa matan aljanna. In kwa mace ne, in ta wasa sai Allah ya haramta mata mazajen aljanna. Dan haka hatta aljanna akwai aure. Kai Imamul Bulqini ya ce wala nazira lahu fima yuta'abbadu bihi min al-uqudi, babu wani abin da yake aure cikin abubuwan da kulla su ake, an kulla ciniki, an kulla kasuwanci, an kulla alkawari, an kulla aure. Duk abin da ake kullawa a tsakanin musulmi, babu abin da ya kai daraja da kima wajen bautawa Allah da hi sama da kulla aure. Ina fata an fahimci magana. Haka Imam Bulqini ya faɗa, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi aljanna. Yace abu ɗaya ne wanda idan mutum ya kulle shi ya fi kulla aure, shine mutum ya kulle imani da Allah a cikin zuciyar shi. Shine kadai yake sama da duk wani al'aqadu, duk abin da ake kiransa al'uqud, abubuwan da ake kullawa tsakanin musulmi, to ba abin da ya kai aure in ba kulla imani a cikin zuciya ba. Wani lokaci Allah madaukakin sarki yana bayyana aure a matsayin wani abu na baiwa da falala da kuma bayyana ta. Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan, Allah ya sanya muku mata daga jikinku, mutane irinku. Ya ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina, sannan daga matan kuma Allah ya azurta ku da ƴaƴa, wato ƴaƴa ma a falala ce. Na ji wannan tsinanniyar yarinyar tana cewa wai ƙarshen dai abin da mutum zai ce zai samu game da aure shine ya samu ƴaƴa su mara addu'a. Wai tana tambaya tana cewa wai shin kowanne ɗa ne kake da yaƙinin cewa zai maka addu'a? Ƙwarai da gaske ba kowanne ɗa ba ne kake da yaƙinin cewa zai maka addu'a. Saboda me? Saboda baka san irin rayuwar da zai tashi ba. Amma Annabi Muhammadu me ya ce? Cewa yayi wato abubuwa guda uku idan ɗan adam ya kwanta ya rasu gaba ɗaya sun tsaya, komai na rayuwarsa ya tsaya sai abubuwa guda uku. Idza ma tabnu adama in qata amaluhu illa min thalathin. Idan ɗan adam ya mutu duk komai nasa ya tsaya sai abubuwa guda uku. Daga ciki sai ya ce awwaladin salihin yad'u lahu, ko ɗa nagari. To ke kasganya, tunda baki san ilimin hadisi ba, baki san saƙon Annabi Muhammadu ba. Da Annabi ya tahi ba kowanne irin ɗa irin ki mugu, irin ki azzaluma, irin ki munafika Allah yake, manzon Allah yake nufi ba. Ba irin ki algunguma mara tarbiyya ba, ba irin ki mara mutunci ba, ba irin ki fetsararriya yar fim ba, ba irin ki karuwa ba, ba irin ki Annabi yake magana cewa zai wa ɗansa addu'a ba, zai wa babansa addu'a ba. Abinda manzon Allah ya ce awwaladin salihin, ɗa nagari, ba irin ki ba, ɗa nagari, ya ta gari, duk ɗan kirki yana wa uban shi addu'a, sai ɗan banza matsiyaci shine bai wa wanda bai wa ɗansa ubansa addu'a. Irin ki yar banza matsiyaciya mai sukar sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To duk ɗan kirki yadda Annabi ya faɗa waladin salihin yad'u lahu, to yana yi wa babansa addu'a, yana yi wa mamansa addu'a.
Da kike cewa ai ba kowanne ɗa ne, dama wa ya ce kowanne ɗa ne? Ba kowanne ɗa ba ne. Ɗa irin ke zai wa uwar shi addu'a? Ɗa irin ke zai zama mutumin kirki? Ɗa irin ki, ya irin ki wacce take sukar sunnar Annabi Muhammadu, wa zai fatan ki zama ƴarsa? Ballantana ya fatan ki zama matarsa, ballantana ya fatan ki zama ƴar uwarsa. Alaraka taki gona, haihata haihata lima tu'adun, ki can ba mu baki har abadan abidina. Wallahi wa ba da bainana wa bainakil adawat wal baghdha. Mun fara gaba da ke kenan, ke naqisa, la nafisa, naqisa allati naqasat nafsaha min ad-din wa naqasat min al-aql, naqisat al-aql wad-din wal mu'amalat ash-shar'iyya al-muhammadiyya al-qur'aniyya al-hadithiyya an-nabawiyya, wacce ta samu naƙasu da tawaya daga tarbiyyar Qur'ani da sunna da musulunci. To ke naqisa ki sani, naqisa ki sani, wannan su ne irin ƴaƴan da manzon Allah yake cewa za su yi wa iyayensu addu'a, ba irin ki ba. Da haka yake cewa waja'ala lakum min anfusikum azwajan, ya sanya muku mata daga jikinku, waja'ala lakum min azwajikum banina, kuma Allah ya sanya muku ƴaƴa daga irin wannan mata da kuka aura, wa hafadatan, da kuma jikoki. Allah ya ce wa razaqakum min at-tayyibati, kuma ya azurta ku daga daɗaɗa na halal. Allah ka azurta mu da ƴaƴan halal, ka azurta mu da matan halal, ka azurta mu da arzikin halal ya Allah. Allah ka haɗa mu da ƴaƴan kirki wanda za su yi mana addu'a ya Allah. Allah kar ka kyamatar da mu sunna ko da ƙwaya ɗaya a cikin zuciyarmu ya Allah. Muna roƙonka kar ka yi mana wannan masifa ya Allah. Wa taratan yadhkuruhu ala annahu ayatun min ayati Allah ta'ala. Wani lokaci Allah ya ambaci aure a matsayin aya daga cikin ayoyinsa. Ya faɗa yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yana daga cikin ayoyin Allah da Allah ya halicci matanku daga jikinku. Ina ma'anar haka? Shine jinsin halitta irin mata ne wanda suke mutane, ba dabbobi ba, ba awaki ba, ba ainihin wato jakuna ba. Litaskunu ilaiha, Allah ya ce don ku samu nutsuwa. Kin ga da ke bata da miji, ta bata da nutsuwa, domin ka'idar aure in an yi nutsuwa ake samu. To ita tunda bata da hi, bata da nutsuwa, mahaukaciya ce a kwakwalwarta, a tunaninta, a duk abin da take gadara. Kuma manya-manyan mata tun daga zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun yi aure. Ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ke sukar aure fa, magana fa tana da nisa fa. In fa za a fassara mar maganar da yake yi fa, magana fa ba karama bace fa. Da take cewa ita ba za ta je ta bauta wani ƙato ba. To abin tambaya a nan, kafin mu je da nisa, kin babanta ya auri uwarta ko bai aura ba? Dan haka yanzu ubanta wani ƙato ne kenan, uwarta kuma wata baiwa ce kenan. Tana cewa ita ba za ta je ta bauta wani ƙato ba, wani ƙaton banza. To ubanki shine farkon ƙaton banza kafin sauran mazaje. Wallahi jama'a, wannan magana da kuke gani ba ƙaramin tayin bamba ne a cikin al'ummar addinin musulunci, domin da yawa daga cikin 'yan matanmu na zamanin nan, dama yana daga cikin tunaninsu suna ganin aure wahala ce, ana cutar da su. Kullum ana magana human right, yancin mata, wane ne wane ne, gender violence, waye ta tsiya, wata tsiya, ana ta yada wannan tsiyar. To sai aka samu ga wata tana amsa suna irin na musulmi, tana addini irin na musulunci, ta zo tana condemning ɗin auren, kuma tana faɗin cewa wahalar da mata ake yi. To in ba mu yi mata wankin babban bargo ba, waɗannan ƴaƴan namu da kuke gani wallahi za su ɗauki irin wannan tunanin. Dama yaya wai balantana boka yayi hauka, ma'ana dama yaya boka ne a lalace ki kuma ya haukace. To wannan fa shine matsalar. Ma'ana dama yaya muna ta ƙoƙarin taro yaran nan da iyaye waɗanda suke kyamatar da auren 'ya'yansu. Kaga uba ya ta cutar da yarinya, ya ta wahalar da ita, lokacin aurenta ya tana so ta yi auren, taƙi yaƙi. Wannan fa shi abin da muke yaƙi da shi. Kuma sai aka samu wannan munafukar ta zo tana nunawa mata cewa wahalar da su ake yi. Ga ayoyin nan duk ta musa waɗannan ayoyin, ga hadisan nan duk ta yi condemning ɗinsu, ta nuna cewa bakar wahala mata suke ci. Kuma shikenan sai mu ja baki mai shiru mu batta. Dan haka manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya ce Wa razaqakum min at-tayyibati, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, dan a samu nutsuwa. Yace wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Wa taratan yadhkuru annahu tariqun ila al-ghina, kai wani lokaci ma Allah yakan ce aure hanya ce ta gina wato wadata. Yace wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum, ku aurar da gwagwaran cikin ku da bayin cikin ku, salihai mutanen kirki. In yakunu fuqara ayughnihim Allahu min fadlihi, inda talakawa ne ba su da komai, Allah ya ce na yi alƙawarin sai na wadata su daga cikin falalata. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, manzo Allah yake cewa salasatun haqqun ala Allah aunuhu, mutum uku Allah ya ɗauki alƙawarin sai ya taimake su. Na farko al-mujahidu fi sabilillah, wanda ya fita domin yada addinin Allah. Na biyu wal mukatibu alladhi yuridu al-ada, wanda aka rubuta mar fansa ko bawa ko bashi ko wani an kai shi prison akan dan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, ana so sai ya biya wannan kuɗin a sake shi. To wannan Allah zai taimake shi ya biya ya fito. Haka shi ma wanda ya tafi yada addinin Allah, Allah zai taimake shi. Me yasa kuka ga su Malam Adamu Ashaka da su Baban Cine da suke samun taimakon Allah ne jama'a? Saboda sun sadaukar da rayuwarsu wajen yada addinin Allah da karantar da higar da mutane cikin addinin musulunci. Wallahi ba za su taba tozarta ba da izinin Allah, saboda annabi ya ce wanda ya ɗauki ragamar yada addinin Allah, Allah ba zai tozarta shi ba. Me yasa kuka ga malaman mu har yau an gagara a kifar da su? Duk maganganun sun tsaya a ƙarerayi da yarfe da sharri. Me yasa? Saboda wannan aikin da suke na yada addini da karantar da addini da ɗora mutane kan turba, Allah ya yi alƙawarin masu irin wannan aikin, wallahi in dai ba su suka tozarta kansu ba, Allah ba zai tozarta su ba. Saboda haka haka za a buga a basu. Ba yadda za a yi da Malam Umar Sani Rijiyar Lemo, ba yadda za ka yi da Dr. Abdullahi Gadon Kaya, ba yadda za ka yi da Malam Tijjani Yusuf Guruntum, ba yadda za ka yi da Malam wane ne Lawan Triumph, ba yadda za ka yi da Malam Aminu Daurawa, kuma ba yadda za ka yi da Adam Muhammad Al-Mulaqab bil Albani Al-Jambawi. Wallahi ba yadda za ka yi. Wallahi dole ka gan mu muna shanawa, muna kaiwa, muna komowa, saboda mun ɗauki aikin da Allah yake ba mu kariya a dalilin ɗaukar wannan aikin. Allah ka ƙara sa mana ikhlasi da yi don Allah. Saboda haka wannan shine da haka yake cewa a salasatun haqqun ala Allah aunuhum almujahidu fi sabilillah wal mukatib alladhi yuridu al-ada. Mutum na uku sai ya ce annakihu alladhi yuridu al-afaf, mutumin da ya tahi yin aure dan ya kare kansa daga zina. Duk wanda ya yunkuri zai yi aure da nufin yasa ku kyautata niyyar ku cikin duk abin da za ku yi. Za ka yi aure, eh, to saka a ranka cewa baka so ka saba wa Allah. Wani zai ce to ai na nufin yin auren ma har yanzu ban ga taimakon Allah ba. A'a, meye niyyar ka? Ban gane ko kun fahimta ba. Menene niyyar ka ta auren? Tsakaninka da Allah, za ka yi auren nan ne don kare kanka daga afkawa matan mutane? Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wallahi Allah sai ya baka yadda za ka yi. To annabi ne zai faɗa ba haka ba, ko kai ne za ka faɗa ba haka ba? Sai dai kai ka faɗa ba haka ba, amma dai ba annabi ba. Saboda haka a dubi niyyarka, in dai niyyarka irin ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, wanda annabi ya faɗa cikin hadisi, wannakihu alladhi yuridu al-afaf, wallahi ka jira taimakon Allah, Allah zai taimake ka. Saboda haka wannan ya zo ne domin ya nuna mana irin yadda aure yake jawo arziki, yake jawo alheri. Sannan Allah madaukakin sarki ya yaba ainihin wato bayin Allah da zurriya saliha, yake cewa wallazina yaquluna rabbana, wanda ma za ka ji suna cewa ya Ubangijinmu, hablana min azwajina wa zurriyatina, Allah ka ba mu cikin matanmu, ka ba mu cikin zurriyanmu, qurrata a'yun, wato wanda za su sanya mana ido. Wato ka samu matar da za ta sanya ma ido, ɗan da zai sanya ya ma ido, ba ɗan da zai dinga saka hawaye, ya dinga saka kuka irin wannan munafukar yarinyar ba. Domin wannan na san in uwarta tana raye, in dai uwar arziki ne, sai ta yi wannan satin gaba ɗaya ba ta cikin kwanciyar hankali. In ubanta na raye, in dai uban arziki ne, ba irin ta ba ne shi ma, domin dama Allah ya ce al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibun wat tayyibuna lit tayyibat. Allah ya ce ulaika mubarra'una mimma yaquluna. In ba rahin sa'a aka yi ba suka zama su ma na banza ba ne ba, wallahi in dai na kirki ne zai wahala iwar haka su zama suna cikin nutsuwa da waɗannan maganganun da wannan ƴar tasu ta yi. Dan haka ya ce lallai suna addu'a suna cewa ya Allah ka ba mu ƴaƴa da mata wanda za su sanya mana idanu, waje anna lil muttaqina imama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisai da yawa jama'a wanda suke faɗaitarwa game da albarkar aure. Daga ciki Annabi ya ce annikahu sunnati, aure sunnata ne, faman ahabba fitrati, wanda yake son sunnata, falyastanna bi sunnati, to yayi ƙoƙari ya sunnantu da sunnata din. Aure sunnata ne, inji manzon Allah. Wanda yake son tsari na na addini, tsari na na tafiya, tsari na na zamantakewa, to ya so aure. To kin ji saƙon Annabi Muhammad. Sannan ya faɗa ya ce arba'un man asabahunna faqad utiya khairai dunya wal akhirah. Akwai abubuwa guda huɗu, duk wanda Allah ya haɗa shi da su, to haƙiƙa Allah ya bashi alherin duniya da lahira. Na farko, kalban shakiran. Allah ya baka zuciya mai godewa Allah. Motsi kaɗan ka ce alhamdulillah. Ya sa ku lura, akwai wasu mutane wanda duk motsi godewa Allah suke, alhamdulillah. Mu kana magana sai alhamdulillah. Manzon Allah ya ce falala daga cikin falalar da Allah zai wa bawa, Allah ya bashi zuciya mai yawan godiya, kalban shakiran. Wa lisanan zakiran. Akwai kuma wanda zaka ga duk motsi tasbihi yake, duk motsi yana ambaton Allah. In yana zaune guri ɗaya, kai ka zauna ka ɗauka shiru yayi, wallahi wallahi wasu zikirori yake, kai baka sani ba. Sai ka ankara ne sosai za ka ga alamun bakinsa na motsi, zikiri yake. To daga cikin falala da Allah zai maka ta biyu shine ya baka lisanan zakiran, wato harshe mai yawan ambaton Allah. Allah ka ba mu wannan harshe mai yawan ambaton ka. Abu na uku, manzon Allah ya ce wa badanan alal bala'i sabiran, da kuma jikin da ke haƙuri akan bala'o'i. Akwai wanda rabin abin da aka jarrabu wani da shi yanzu nan zai rikice, amma fa wane yana zaune lafiya, amma abin da aka jarrabe shi da shi ya ninka na wancan biyu. Ban gane ko kun fahimta ba. Saboda me? Saboda Allah ya azurta shi da badanan alal bala'i sabiran, jikin da ke juriya akan masifu da matsalolin rayuwa. Zaka gan yana dariya, amma da za a tona ma zuciyarsa kuka ya kamata yayi. Zaka gan yana murmushi, amma da za a tona maka zuciyarsa murtukewa ya kamata yayi. Zaka gan shi a cikin jama'a, amma da yadda ya kamata ne komawa gefe zai yi tagumi, amma ya mai da komai ba komai ba. Shine wa badanan alal bala'i sabiran. Allah ya azurta ka da jiki mai juriya akan bala'o'i. Allah ka azurta mu da irin waɗannan abubuwa. Abu na huɗu, wa zawjatun la tubghihi hubban. Allah ya haɗa ka da matar da ba za ta dinga sawa kuna saba wa Allah ba. Akwai wanda zaka ga da shi da matar duka sun haɗu akan wata ƙarya, akan wata da'ira ta saban Allah, akan wata da'ira ta cutar bayan Allah, akan wata da'ira ta yin abin da bai kamata ba. To Allah ya haɗa ka da matar da ita ba za ta saba wa Allah ba, kuma ba za ta barka ka saba wa Allah ba. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Ina fata an fahimta. Fi nafsiha wa maliha, ba za ta ainihin wato saba wa Allah a jikinta ba, kuma ma dukiyarka da dukiyar da ka bar mata ba za ta saba wa Allah ba. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya akan huɗubar, amma huɗubar za ta zama 1 and 2, akwai ta biyu sati mai zuwa. Annabi Muhammadu, insha Allah ta'ala, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa man razaqahu Allahu imra'atan salihah, duk mutumin da Allah ya azurta shi da matar arziki, faqad a'anahu ala shatri dinihi, haƙiƙa Allah ya taimake shi akan rabin addinin sa, falyattaqillaha fi shatril baqi, dan haka ya ji tsoron Allah a sauran rabin. Ma'ana idan Allah ya baka addini, abin nan, matar kirki, ya baka mata ta gari, ya baka mata mai tsoron Allah, ya baka mata wacce take ainihin wato mai mutunci, to hakika Allah madaukakin sarki ya taimake ka akan rabin addini. Da haka sai ka ji tsoron Allah a sauran rabin, inji Annabi Muhammad. Wannan hadisi Imam Tabarani da Hakim suka rawaito, hadisi ne ingantacce. Dan haka a ƙarƙashin wannan, Allah madaukakin sarki yayi manyan mutane a duniyar nan wanda suka yi aure. Yanzu dai akwai ƴaƴan shugaban ƙasa ko ƴaƴan shugaban ƙasashe da suka sauka da kuma wanda suke ci, wanda suna gidajen mazajensu. Ina ganin wannan Naƙisa ɗin hatta mutu bata isa sa zamanto ƴar gidan shugaban ƙasa ba. Hatta mutu. Insha Allahu ta'ala. Ba za ta zama ba, ai ta kama hanyar ma da ba za ta zama ba. Dan duk wanda ya tauye sunnar Manzon Allah, sai Allah ya tauye rayuwar shi wallahi. Ba za ta yi albarka ba. Sai dai in tuba yayi. Ba mu hana ki tuba ba, ko ba mu rufe miki ƙofar tuba ba, amma ki tuba taubatan nasuha. Saboda irin wannan maganganun ta sha yin su. Akwai lokacin da aka ce mata ta dinga rufe kanta ba, tana yawan yawo babu, ba ta rufe kanta, gashinta a waje. Ita ce kawai ganin damanta ne fa, in ta ga dama ta rufe, in ta ga dama ta bari.
Ce a addini fa ya hana fa, addini fa ya ce mata su dinga rufe kan jikinsu. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Tace a ita ba wani magana abun nan, kawai ita ganin daman ta ne, ta ga dama ta yi ta rufe kanta, ta ga dama ta buɗe, ra'ayinta ne, ba wanda ya isa ya hana ta. Wannan da wa take fara dan Allah? Ko da haka ta saba irin waɗannan maganganun, ba yau ta fara ba. Tana yi tana nuna wata ita wacce wanda kaf a Najeriya ita ba komai bace. An ce a garin su ma har yanzu ba a san hakikanin tarihinta ba. Ana ƙoƙarin binciko ita yar wace ce ma tukunna a garin da aka haife ta. Amma wai ita ne ta zo tana iya budar baki da tsamin baki tana suka sunnar Annabi Muhammad. Ko kuma mata kuna biye mata, da ƴan mata da mata iyaye a cikin gidaje. Duk ku kuka jawo irin wannan matsalolin. Me dalili? Saboda ƴaƴanku kuna kyamatar da su aure, kuna nuna musu aure fitina ce, kuna nuna musu zama a gidan miji bala'i ne. Alhalin kuwa Allah madaukakin sarki ya sa mun ga aurarraki masu albarka a ƙasar nan, mun ga aurarraki masu albarka a duniyar nan, mun ga aurarraki masu albarka a cikin addinin Musulunci. Ba mu ce ba a samun kusakurai, a samu wani namiji ba na kirki ba. To dama ai Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi in kika tashi ki aurar da yarki ko ka aurar da yarka ga mutanen arziki, ba mutanen banza ko wani Tom and Jerry ba. Saboda haka ba za a hukunta aure da wasu ƴaƴa da suke wulaƙanta aure ba, ko da wasu mutane da suke wulaƙanta aure ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutumin da kuka yarda da ɗabi'unsa da halayensa ya zo muku neman aure, Annabi ya ce ku bashi. Sai ya ce illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi haka ba kuma bala'i zai faru da ɓarna mai girma, kuma abin da ke faruwa yanzu kenan. Saboda haka kowa ta tashi hankoranta mai irin kaza, mai kaza kaza, mai dukiya kaza, mai aiki kaza, mai appointment kaza, mai matsayi kaza. Babu ruwan mutane da ina ne ƴaƴansu za su je su samu nutsuwar addini da tarbiyya. Ba wannan ne damuwar mu ba. To ta za Allah ba zai jarrabe mu ba? Sai mu jawo wa kanmu masifa kuma sai mu jingina ta ga addini, mu jawo wa kanmu bala'i ko mu jingina shi ga Musulunci. Abinda wannan yarinyar fa take kenan, ta kalli waɗanda suka yi aure, waɗanda ba su yi aure mai tsari ba, sun yi aure na duniyanci. Dan haka sai ta hukunta Musulunci gaba ɗaya da wannan, ta hukunta shari'ar aure gaba ɗaya da wannan, saboda jahilci da rashin hankali. Kuma na rantse da Allah, bata isa ta ce ta taba ganin, bata isa ta ce bata taba ganin matar da take cikin nutsuwa da kwantar hankali a gidan mijinta ba. Wallahi bata isa ba. Kawai dan kin ga wasu na cikin jarabawa, wannan sai zama dalilin sukar aure in general. Wannan ba hujja bace. Saboda haka mata, ku ji tsoron Allah. Wannan yasa kuke wulakantuwa, kuke tozartuwa, al'amuran ku suka lalace, sha'anun ku ya balbalce, kuke yawo ga kunan ba ku da wani mahalli a shari'ar Allah. A cikin kwanakin nan, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai mutanen kirki tun ina Saudiya kafin dawo daga aikin hajji suka nemi auren wasu ƴaƴa. Idan capacity ne na addini da rayuwa, sun fi gidan kuma sun fi ƴaƴan da suke neman auren su, amma aka hana su. Ni ɗin nan ina cikin wanda ne musu jagora, aka hana su auren. Da muka zauna muna analysis da ɗayan, ina cewa to kaga irin tamara, sai a dinga cewa ƴaƴa aure da su ga mutanen kirki, ƴaƴa aure da su ga kaza. Sai ka taso ka ga gida alamun tarbiyya, ka zo ka ce kana buƙata, kuma a hana ka. Kuma ka bincika me dalili, wallahi tallahi ka rasa me dalili. Kawai baban ko uwar ko iyayen sun sa wani tunani a ransu wanda wannan tunanin bai kamata ya hana sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gudana ba. Amma akan wannan tunanin sai su gini cewa ba za a aure da yarinyar ba. Yanzu don Allah, duk wanda zai ce wai ba zai aure da yarinyarsa ba saboda sai ta gama makaranta, wannan yana da hankali? Wallahi bai da hankali, bai san me duniya take ciki ba. Wani wannan hujja ce yake hana aurar da yarinya. Kuma irin waɗannan mutanen da yawa daga cikin su sun yadda yarinya in dai za ta zo da kwali, kowanne irin lalacewa ta je ta yi a layi. In dai za ta zo da kwalin digiri, wallahi za ka dungura wutar jahannama, ina jiye maka. In dai za ta zo da digiri ko masters ko wani abu, to ko me za ta la kowace irin lalacewa ta je ta yi. Je ka ga 'yan matan nan yanda ake yi da su. Sai mutum ya zo mai kawai an rasa wanda zai aure ta. Ƙarya kake wallahi. Zaka ga wata yarinyar samari biyar suka fito ko mutane biyar suka fito, kuma a hakan ubanta yana cewa wai ba a sami aurenta ba.
A hakan uwarta tana cewa, "A'a, ba ku samu dai irin wanda kuke so ba baba." Kawai shine. Kuma irin wanda kuke son da a ce na addini ne da musulunci, to da mai sauƙi ne. Amma a wasu lokuta masu addinin ne za su zo kuma a hana su, masu mutunci, kuma da wata hujja wacce take ga ta nan ga kamar ta. Yasa za ku ga wanda suka yi da suka sadaukar da kansu game da aurarwa din, wallahi sai ku ga Allah ya rufa musu asiri. Kwanan nan, kai ba ma kwanan nan ba ne, shekaran jiya ne, na je na nema wani bawan Allah aure. Ina zuwa falon, baban ya ce, "Malam, ka san shi ne?" Nace, "Wallahi na san shi." "Me ka sani game da shi?" Na faɗa masa iya abin da na sani game da shi. Yace, "Malam, ka je ka ce na bashi, kuma ya saka lokacin da ake so a daura aure." Don Allah, wanda ya haka dan Allah, baka tunanin Allah zai kalli wannan abin da yayi ya ba ya tankwara miji, ya riƙe yarinyar da mutunci? Saboda bai tozarta sunnar Manzon Allah ba, Allah ba zai tozarta shi ba wallahi. Amma kai kana ganin dabararka da hikimarka da iyawarka da zilliyarka da gociyarka da baudiyarka ita ne za ta sama ma zaman lafiya. Wallahi ba za ta sama ma ba. Ka bi sunnar Manzon Allah, sai Allah ya baka zaman lafiya. Ka bi shari'ar Allah, sai Allah ya kawo ma ɗauki. Sannan ka sani, duk kuma yanda ka bi sunna din, duk yanda ka bi Allah din, jarabawa kuma ta iya faruwa da kai. Dan kar wani ya ce, "Ai malam, duk wannan abin na yi kuma na ga matsala." Jarrabawa na iya faruwa da kai, saboda manzon Allah ya ce, "La yazalul muslimu fil bala hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a." Musulmi ba zai gushe ba cikin jarabawa har sai ya gamu da Allah babu zunubi akan shi. Da haka kar ka ɗauka cewa wannan abin da kai wani, a'a, jarabawa ce. Kuma in kai haƙuri ka ci jarabawar, da kai da yarinyar wallahi sai kun shiga aljanna insha Allah. Saboda haka kar ka ɗauka kuma idan ka bi ka'idojin Allah ba zai iya jarrabar ka ba. Kai musulmi ne. Saboda haka duk ta inda ka fito, musulunci yana da mafita a kanka, yana da abin da zai ce maka. Duk inda ka zagayo, akwai abin da musulunci zai ce akan wannan abu. Saboda haka mata, muna jan hankalinku, ƴan mata, muna jan hankalinku, wa iyaye, muna jan hankalinku, ku yi watsi da waɗannan fitsararrun mata ƴan fim wanda sun kwashe kayansu daga gaban Allah, sun kwashe kayansu daga gaban sunnar Annabi Muhammadu, sun kyamaci aure, sun je wasu kartun banza suna sukuwa a kansu, suna shiga midiya suna kyamatar da 'ya'yanku yin aure. Ku ji tsoron Allah, ku yi hankali da su, ba su ne ababen koyi ba. Ya Allah, ka shaida mun isar da saƙonka ya Allah. Wannan shine abin da ya kamata mu faɗa. Daga ƙarshe, akwai abubuwa guda biyu da suka faru wanda ba su da daɗi, ko mu ce guda uku. Abu na farko shine kashe wata baiwar Allah da aka yi a jihar Kaduna, babu gaira babu dalili. Balma matan nan matar malamar islamiyya ce. Idan kaga abin da ya faru, wallahi in dai kana da imani ko da guntu ne a cikin zuciyarka, wallahi tallahi sai kayi hawaye. Mace mai amfani an salwantar da ita, an bar marasa amfani suna yawo. Shine wani mawaƙi na cewa, "Tamutul usdu fil gabati ju'an wa lahmu dhani ta'kuluhu kilab." Zakuna za su mutu a jeji da yunwa saboda babu kalace. Ga karnuka kuma nan ana jefa musu cinyar akuya. Ina ma'anar wannan? Matan banza, yan iska wanda suke sabbaba rahin tarbiyya a cikin mu, suna nan suna tawalwala, suna abin da suka ga dama. Matan kirki kuma da suke karantar da 'ya'yanmu, an zo an mata sharri, an sassara ta, an saka mata taya, an banka mata wuta. Tamutul usdu fil gabati ju'an wa lahamu dhani ta'kuluhu kilab. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Muna addu'a Allah ya jikan malama Ummul Khairi. Ka duba sunanta ma, Ummul Khair, uwal alheri. La ilaha illa Ummul Khair, uwal alheri. Haka suka zo suka kashe ta. Qataluha zulman, sun kashe ta a bisa zalunci. Abinda da ta aikata ba a tabbatar ba, ƙarya aka yi mata. Duk mutanen anguwar sun shaida cewa ba ta da wani halin banza, balantana a ce tana satar yara. Matasan ma haka kuke, idan abu ya taso, maimakon a nutsu. Akwai lokacin da aka koro ɓarawo, jama'a, ɓarawo aka koro. Wannan abin ya kai kusan shekara 6 da ya faru. Ɓarawo aka koro, wallahi ɓarawon aheri da biyu ne a jikinsa. Yana yin wani lungu sai ya cire ta sama. Wani ya zubo shi da gudu, sun shigo lungu. Shi ɓarawon yana wucewa, wanda ya biyo shi kuma wanda suke bakin lungun suka maka masa sanda.
A nan ya zube, hima gawarsa aka ɗauka. Ɓarawo ya sha, an kashe mai kawo ɓarawo. Saboda ba a nutsuwa a yi abu cikin nutsuwa yadda ya kamata. In an ce ga mai laifi, kowa ya nutsu. Kuma a nan ne hukuma suke da gaskiya cewa kada a dinga ɗaukar doka a hannu. Ba inda ɗaukar doka a hannu take haifar da alheri. Sun kashe ta, muna addu'a Allah ya gafarta mata. Allah kuma ya shirye matasanmu game da zafin kai, idan abu ya faru su dinga ɗaukar matakai a hannunsu. Allah ya sauwaƙe. Abu na biyu da ya faru wanda bai da daɗi shine wannan abun da na gama magana a kansa, wannan yarinya da ta fito ta soki aure, ta soki sunnar Manzon Allah. Abu na uku a gurguje shine wasu 'yan Shi'a sun fito sun yi wata drama, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una wa ila Allahi almushtaka wa ilaihi tukulan, wanda wannan ita ma huɗu ba ya kamata mu ware ta musamman a kanta. Shine sun zo suna wasan kwaikwayo wai da nufin ba da tarihin Husaini da yadda aka kashe shi. Suka ɗauko wata mata suka siffanta ta da Ummu Salama, matar Annabi Muhammadu. Suka ɗauko wani gardi, wani banza, suka siffanta shi cewa wai shi ne Annabi Muhammadu a wasan kwaikwayo. Duk haukan da 'yan fim suke yi a duniyar 'yan fim gaba ɗaya, ka duba da yadda muke sukan lamirin 'yan fim, ba su taɓa yin gangancin bayyana fuskar wani a wani fim su ce shi ne Annabi Muhammadu ba. Ba su taɓa yi ba. Duk haukansu da fitsararsu da gangancinsu wa addini, ba su taɓa yin wannan gangancin ba. Amma an samu wani wanda suke ikirarin cewa su masu addini ne, sun ɗauko wani mutum sun siffanta shi da manzon Allah. Wallahi wannan masifa ce jama'a. Na rantsi da Allah, Allah ba zai bar wannan abu ba sai ya ɗauki mataki akan wannan al'ummar in dai aka ja baki aka yi shiru. Wallahi mutum a wannan duniya tamu, lalatacciyar duniya, ka ɗauko shi. Jama'a, akwai mutumin da ya kai a kwatanta shi da yatsar manzon Allah? Yatsar manzon Allah akwai shi? Babu shi wallahi. A irin wannan lalatacciyar duniyar ka iya ɗauko mutum ka ce wai shi ne annabi. Saboda haka wannan abun masifa ce, ba abin dariya ba ne ba wallahi tallahi wannan abun bala'i ne. Kar ka ɗauke shi da wasa ko misƙala zarratin. Hatta masu yin dirama na Larabawa, in suka zo gurin da za su faɗi wata magana ta manzon Allah, haske kawai suke nunawa, ko murya ba sa sawa, murya ba sa sawa, sai dai su nuna wani haske, Abubakar ya zo an yi kaza, Umar ya zo an yi, wane ne ya zo, amma su ce ga murya ko hoto ko siffa, ballantana mutum sukutun da guda ana ce masa wai ya ma'aikin Allah, kuma wai yana amsawa. Haza zamanu li'amin nasu ta'aluhu ghirrun khali'un wa dajjalun wa ma'tuhu fi hal munafiqu muhtaramun wa munkaramun wa qa'ilun haqqi bainan nasi makruhu. Allah ka tsare mu daga bala'i da masifa da fadawa zamiyar shedan ya Allah. Allah ka kashe mu da aqidar mu ya Allah. Allah ka kashe mu akan tsarin aqida da tauhidi da sunnar Manzon Allah ya Allah. Allah kar ka bar mu mu halaka irin yadda wawayen cikin mu suka halaka ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Ayi haƙuri, mun tsawaita huɗubar saboda muhimmancin ta. Ayi haƙuri, ina ba da haƙuri. Allah ya ƙara mana haƙuri, ya ƙara mana juriya, ya sa wannan zama da muka yi na sauraron wannan huɗuba ba mai zaman banza ba ya Allah. Allah ya tara ni da ni da ku a cikin ladan wannan huɗuba da izinin Allah. Allah ka taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah.